Kaga ya dace. Umarni da hani shine sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mi ilimi a gare mu miyo dace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu larura ce. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ilimi zamantakewa kashi na 23, wanda ni Jamila Abdullahi Macika tare da Kamilu Saminu Zawaciki muke gabatarwa. A yau mun karɓi bakuncin wani masanin ilimin shari'a, wato barista. Sai ku biyo mu cikin shirin.
In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa.
Domin sauraro, kamar da muka faɗa muku a farko cewar a wannan mako mun karɓi bakoncin wani masanin shari'a, wato lauya Barista Sani Ibrahim Koki, wanda shi ma ya aiko da sakonsa na mu bashi dama ya shigo domin ya bayyana muku yadda aiki na shari'a yake, musamman ma a fannin lauyanci. Domin ba kuma ne maka sallama, barka da shigowa cikin wannan shiri namu na ilimin zamantakewa. Da farko bari mu fara da sanin me ake nufi da wannan ilimi na shari'a.
Idan kai magana akan abin da ake nufi da ilimi na shari'a, a wato za ka yi la'akari ne da ainihin tarihin shari'a a Najeriya. Wato abu ne guda biyu. Akwai, in ka duba legal system, tsarin shari'a na Najeriya, akwai zuwan Bature wanda ya zo mana da dokokinsa wanda sun kasu gida uku: akwai common law, akwai doctrine of equity, akwai kuma statute of general application. Sannan in ka hauro kuma arewa, akwai tun kafin zuwan Bature din ana da shari'a irin ta addinin Musulunci. Wayannan su ne rabe-rabe na shari'a a Najeriya.
To barista, bari mu bayani akan, ko kuma bari mu tambaye ka mana bayani akan ita wannan common law, wato shari'ar da ake gabatarwa ta Bature a yau a ƙasar Najeriya, saboda harkoki na al'umma domin su san 'yancinsu a matakin ƙasa. Wannan ilimi na common law ko shari'a ta common law, ya take?
Idan za ka yi bayanin shari'a gaba ɗaya, za ka yi magana ne akan duka shari'ar da Bature ya zo da ita. Wayannan misali ka hada da common law din, domin ita common law abu ne wanda Turawa suka yi a iya garuruwansu. In ka ɗauki Ingila, ka ɗauki Wales, ka ɗauki Scotland da sauransu, to abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu shine ake nufi common to the people of England, abin da ya faru a cikinsu. To da suka tashi zuwa ƙasashen da suka mulka, sai suka zo kuma suka aiwatar da su a waɗannan ƙasashe. In kana so kai magana su a Najeriya, tun da gaba ɗaya suka ɗauko su da Statute of General Application da kuma equity, sun zo sun yaɗa su ne a ƙasa gaba ɗaya. To su wayannan shari'o'i ko kuma wayannan dokoki a yanzu mun karɓe su kuma muna amfani da su. Abin da aka ɗauka a dunkule, ana ɗauka misali kamar akwai abin da ya shafi harkar kasuwanci, ko kuma yin wata ma'amala tsakanin mutum da mutum, ko kuma a'a, yaya mutum zai aikata laifi, in ya aikata laifi yaya za a shigar da shi gaban hukuma, ko kuma yaya kotu za ta yi masa hukunci, da duka irin yadda su 'yan majalisa za su yi dokoki, dokokin nan ya za ka kira su, ko kuma yaya za a aiwatar da su a wajen kotu misali, ko kuma shugabanni waɗanda su ne suke da alhakin interpreting, aikatar da dokokin, wato executive kenan. To shine rabe-raben.
Barista, mu koma kai tsaye kan gwadaban wannan shiri namu na ilimi zamantakewa, ganin cewar an shirya shi ne domin matasa su farga su gane halin da ake ciki su tashi su nemi ilimi. To shi wannan ilimi na shari'a, a matsayina na matashi, idan ina buƙatar zan yi shi, ya ina zan je na koya, kuma da me da me nake buƙata?
Da farko abin da ya kamata ka nema shine, na farko dai idan ka samu, in ka gama karatunka na secondary school, to kafin ka ce kana buƙatar ka shiga aikin lawyer ko kuma karatun aikin lawyer misali, dole ne ya zamanto kana da wato ka ci darasi a WAEC ko NECO guda 5.
Guda 5 ɗin nan, a da lokacin da mu muka yi, kawai cewa za ana buƙatar ka samu credit 5 da English. Amma a yanzu, saboda mutane sun fahimci muhimmancin karatun aikin lawyer, sai ya kasance hukumomi sai suka ƙara fito da wasu abubuwa waɗanda in ka kalle su za ka ga kamar rage mutanen da za su shiga aikin ne, amma in ka tsaya ka nazarci abin, za ga wata hanya ce wata za ta daɗa buɗe wa ɗalibi ƙwaƙwalwa. Idan ya shiga karatun, kaga kwakwalwarsa ta buɗe. Wato yanzu ana buƙatar mutum ya karanta literature in English ƙari a kan turancin da yake da shi. Akwai kuma wanda zai shiga ta hanyar direct entry. Shi ma direct entry ɗinnan kamar ana yin wasu kwasa-kwasai a makarantu irin CAS haka, ko kuma mutum ya yi diploma a law, ya applying direct entry sai ya shiga. To kaga hanya biyu ce: ko dai ka shiga through JAMB, misali ka shiga level 1, shine wanda akwai buƙatar ka samu literature in English, ko kuma ka shiga direct entry, wato ka shiga level 2, shine za ka shiga in kana da diploma ko kayi IJMB.
To Barista Sani Ibrahim Koki, bayan mutum ya shiga, musamman matashi ya yi karatun na shari'a kuma ya fita ya kammala karatun shi na digiri, akwai wani aiki da zai iya yi domin ya dogara da kansa, ko kuma lalle sai dai aiki a ƙarƙashin hukuma?
Wato abin da yake akwai, shi lauya idan ya gama jami'a za ka ce masa lauya ne shi, amma idan kana so ka ce wannan barista ne and solicitor, to dole sai ya je makarantar koyar aikin lauyoyi, ya shekara guda, an yi masa jarabawa ya ci, an kirawo shi, wani abu da muke cewa kira, call, a kirawo ka. To in aka yi maka wannan kiran, to shine ka zama cikakken lauya, wato barista and solicitor. In ka samu wannan, to akwai abin da wani tsohon shugaban ƙasar Amurka yake faɗe, wato Abraham Lincoln, yake ce ai shi lauya abin da yake buƙata kawai, da ka ba shi tebur kuma ka ba shi, a lokacinsa typewriter ake amfani da shi, to kamar a yanzu ka ce in ka ba wa mutum tebur ka ba shi ɗan laptop ɗinsa, to ka gama da shi. Yana zaune a ɗakinsa a cikin gidansa, zaka ji ana zuwa ana "Salamu alaikum, barista yana nan?" To kaga ai idan misali har mutum ya zama lauya, ai ba shi da buƙatar ma a ce wai ya tafi neman aiki, ai shi yana zaune aiki zai zo masa.
To ganin cewar a halin yanzu da dama daga cikin al'umma wasu ba sa ganin muhimmancin lauya sai wani abu ya same su na rudani kuma kamantansu. Shin ashe kenan ko da ɗan kasuwa zai iya ɗaukar lauya a karan kansa ba tare da ya shiga cikin wani rudu ba?
Yawanci kesake misali shari'o'i da kake gani a kotu, ko ta musulunci ko ta bature, da Bahaushe yana cewa shari'a a gida ake barinta. Da za a zo a zauna, shi lauya ya tsara ya ce to kai misali a tamfa ka, misali kwali nawa kake so ko bandir nawa kake so, ya ce bandir 10, to yaushe za ka bashi kuɗinsa? Ya ce ran kaza zan bashi. Lauya zai zauna ya rubuta. Kaga wato inda aka ci gaba aka san muhimmancin lauya. Yanzu kamar Kano da muke da population na sama da mutum miliyan 10, kamata ya a ce in baka ce kowane mutum yana buƙatar lauya ba, to ka ce kowane family yana buƙatar lauya. Aikin lauya ba kawai a kotu ba ne. Wannan ma'amalar da na gaya ma ta kasuwa, misali ina son atamfa guda 10, bandir 10, to yaushe za ka biya ni? Wannan ma'amalar a zauna a tsara a rubuta muku, kowa ya san muhimmancin alkawari. Ai haka Allah ya ce, in ka duba cikin Alkur'ani haka Allah ya ce idan za ku yi wani abu to ku rubuta, faktubu. Wannan rubutun shine aikin lauya. Ai ya zauna ya rubuta, kai ka san haƙƙinka, ka san inda ya ƙare, shi ya san haƙƙinsa, ya san inda ya ƙare.
Mai sauraro, a yau da cikin shirinmu na ilimi zamantakewa ma tattauna ne da masanin shari'a Barista Sani Ibrahim Koki, ko wanda yake magana akan yadda ya kamata matasa su tashi tsaye mu je mu nemi ilimi na shari'a domin dogaro da kanmu. Barista Sani Ibrahim, bayan matashi ya je ya karanci wannan ilimi na shari'a, shin wani irin gajiya ake samu, wato alfanun ribar aikin na shari'a? Ga ka dai kai yanzu kana aikin shari'a, shin kai ma ka zama kanka ne ko kuma kana aiki ne da hukuma?
To ni biyu na haɗa, ina aikin gwamnati domin ina aiki a Federal College of Education Kano, sannan kuma ina da ofis ina na aikin lauya wanda nake zaman kaina.
A can waccan makarantar nan ma shari'a kake yi musu ko kuma a'a koyarwa kake yi akan ilimin shari'a?
Ina koyarwa akan ilimin shari'a. Kaga shi ilimin shari'a ai ba wai sai lauya kawai za a koyawa ba. Wanda yake aiki a ofis ya kamata ya san wani abu na shari'a. Misali administrator, kaga ai zaka koya masa misali abin da yake ya shafi irin aikinsa. Misali kaga wanda yake accountant zaka koya masa kamar business law, zaka koya masa law of taxation, yadda ma za a karɓi haraji da sauransu. Shi kuma wannan zaka koya masa administrative law, misali yaya ma ake gudanar da aikin ta mahanga ta shari'a. Wannan kaga abubuwa ne wanda lawyer yana yi domin society ko al'umma ta amfana, ba wai lallai sai ya je ya zauna ya wa gwamnati aiki ba. Da haka shi amfanin aikin lawyer ya fi ƙarfi a cikin society. Za ka sanar da jama'a menene haƙƙinsu, menene ba haƙƙinsu ba, me ya kamata su yi na daidai, me ya kamata a ce basi ba wanda ya saba wa shari'a. Sannan idan ka kalli aikin lawyer, kamar yadda ɗan kasuwa za a ga yana da kuɗi, zai sayi mota mai kyau, zai yi kaza, zai yi kaza. Idan mutum ya yi aikin lawyer ya riƙe gaskiya, duk abin da kake tunani na rayuwa ba abin da lauyoyi ba su da shi. Suna da gidaje manya, suna da manyan motoci, suna yin komai na rayuwa.
To godiya muke Barista Sani Ibrahim Koki, masanin shari'a kuma lauya kuma malami mai karantar da ilimin shari'a a nan Kano, wanda ya shigo cikin wannan shirin na ilimin zamantakewa yi matasa bayani akan roman da ke cikin wannan ilimi na shari'a. Matasa mu tashi mu nemi ilimi ko da ilimin shari'a ne.
Ilimi zamantakewa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi lakin ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa, in ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa ma'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na ilimi zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin.